Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, maza da mata. Infection gaskiya babbar cuta ce wacce take damun al'ummar mu baki ɗaya. Ɗaiɗaikun mutane ne wa'inda idan ka cire ba su da cutar infection. Infection yana hana haihuwa, yana shiga cikin mararki ya hana miki ke har ɗaukar ciki ma. Idan kika zo fitsari, zaki ji kina yawan jin ƙaiƙayi a gabanki, yana fitar da wani farin ruwa mai wari. Idan zaki al'ada, yawan ciwon mara, wata ma ya dinga mata wasa. To ba komai ba ne face infection. Ya kamata ‘yar uwata ki tashi ki je ki nemi maganin infection, saboda maganin infection yana illa sosai ga rayuwar ‘ya mace, yana hana haihuwa. Wata ko ta samu cikin, idan aka zo gurin haihuwa sai ya zo mata da damuwa. Infection babban ciwo ne, ya kamata mu tashi mu nemi magani, saboda infection ɗin nan da muke gani muna wasa da shi, ba ƙaramar cuta bace ba. Ba ƙaramar cuta bace ba, bai kamata a ce mun yi wasa da lafiyar mu ba, saboda duk abin da zai hana ka samun ciki, ko kuma idan al'ada ta zo maka mararka ta dinga yawan yi maka ciwo, wata ma har sai an kwantar da ita a asibiti da sauransu. To ya kamata mu tashi tsaye mu nemi maganin infection domin lafiyarmu, saboda lafiya ita ce jari. Sa'an nan wannan magani da nake tare da shi, in dai infection ne, da izinin Ubangiji, in dai infection ne ba wani cuta ba, da yardar Ubangiji zai muku maganin da kuka siya domin shi. Idan kuna buƙatar wannan magani, za ku iya tuntuɓar mu akan namban waya kamar haka. Duk inda kuke a faɗin duniya, idan kuka kira mu, za mu zo mu same ku har inda kuke, za mu aiko muku da shi har inda kuke.